Abin da wasu mutane suke zato shine idan aka ce kai ne sama da wani, ko dai kai ne mahaifinsa, ko kai ne yayansa, ko kuma kai ne mijin wance, ko kuma kai ne shugabansa a wani waje, to hakan yana nufin wannan ɗin bashi da wani haƙƙi kwata-kwata, kai kaɗai kake da haƙuƙuwa. Rashin sanin haƙuƙuwan wanda ke ƙasa da kai ne ya janyo da yawa daga cikin mutane suke tafiya wuta ba tare da sun sani ba. Na'am, suke tafiya wuta mana, domin kuwa duk mutumin da zai zalunci wani ya sani cewa akwai ranar da Allah zai tsaye da shi ya masa hisabi shi da shi. Musamman ma idan ya kasance wanda ya zalunta ɗin wanda yake shugabanta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Manzo Allah ya ce dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowane mai kiwo za a tambaye shi game da abin da aka bashi kiwo. Kalmar ra'in anan ba tana nufin kiwo irin na dabbobi ba, a'a, an aro kalmar ne, ana nufin shugabanci. Wato dukkaninku shugaba ne, domin ko babu wani daga cikinmu face akwai wanda yake shugabanta, ko dai matarka ko 'ya'yanka ko 'yan uwanka, ba yanda za a ce baka jagoranci wani ba. Shi yasa manzon Allah ya ce dukkan ku shugabanni ne, wa kullukum wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, kuma dukkan shugaba abin tambaya ne game da waɗanda yake shugabanta. Idan mutum ya san wannan, babu shakka zai mu'amalanci duk wanda aka ɗora a kansa da kyakkyawan mu'amala game da kyautatawa tare da kiyaye haƙuƙuwansa ba tare da ya tauye masa wannan haƙƙi ba, domin kuwa akwai ranar da zai zo ya biya waɗannan haƙuƙuwa da ya tauye. A yau mata a gidajen aure suna fuskantar barazana mai girma daga mazajensu. Wani lokacin a basu da yunwa, wani lokacin a dake su, wani lokacin a hantare su, duk fa da sunan cewa wai aljannar mace tana tafin ƙafar mijinta. A zatonsu wannan hujja ne na su ci gaba da zaluntar mata, su juya su yanda suke so, su mayar da su kamar bayan lokacin jahiliya. Tun can fil azal, al'ummomin duniya sun kasance suna zaluntar mata, suna tauye haƙuƙuwansu. Daga cikin zaluncin da ake wa mata akwai a saki mace sai ta kusa idda a ce an dawo da ita. Haka za a yi ta wa mace ba tare da wata iyaka ba, sai a batta ita ba mata aure ba, ita ba bazawara ba, wata har ta koma ga Allah a haka za ta ƙare. Yana ɗaya daga zaluncin da ake wa mata a can a da a lokacin jahiliya, idan mijin mace ya mutu, ina nufin kafin lokacin zuwan addinin Musulunci, shine idan mutum ya mutu kai tsaye sai ɗan mutumin ya gaje ta a matsayin abin gado. In ya ga dama ya zauna da ita a matsayin matarsa, in ya ga dama ya siyar da ita a matsayin baiwa. Duk waɗannan misali ne na miyagun ɗabi'u waɗanda mutane suke yi game da mata, duk da sunan cewa su shugabanni ne akan mata. Amma addinin Musulunci sai ya zo ya kiyaye wa mace haƙƙinta, ya girmama ta, ya mutunta ta, ya ba wa kowa haƙƙinsa, ya ba wa namiji haƙuƙuwansa, ya bai wa mace haƙuƙuwanta. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya faɗakar akan wannan, inda ya ja hankalin mazaje akan su tsaya sosai su ba wa matayensu haƙƙi, domin kuwa Allah bai bambanta ba, 50 by 50 tsakanin miji da mata, kowa da kowa yana da haƙƙi. Yanda kake da haƙuƙuwa a kanta, ita ma haka take da haƙuƙuwa a kanka.
Wato mata suna da haƙƙi akan maza irin haƙƙin da maza suke da shi akan mata. Idan kana neman equal right, to Musulunci kenan. Equal right. Haƙƙinka akan matarka, haƙƙinta a kanka 50-50 ne, ba bambanci, ba ka fita ba, ba ta fika ba. Ina son mu fahimci wannan, domin wasu na sukar musulmi ko suna sukar Musulunci a matsayin addinin da ya tauye haƙƙin mata. Ba haka suke faɗi ba? E, dalili shine sun jahilci Musuluncin. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Gwargwadon haƙƙin da kake da shi akan matarka, ita ma irin shi take da shi akan ka, daidai da daidai. Inda bambanci yake, walin rijali alaihinna daraja. Maza suna da wata daraja akan mata. Daraja, Allah ya ɗaga daraja su akan mata. Ita ko ɗaga daraja to ba haƙƙi ba ce, ɗaga daraja wani abu ne daban. Allah yakan so ko cikinmu nan ya ɗaga darajar wasu akan wasu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce mai da tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Manzanni ma Allah ya ce mun fifita wasu mai akan wasu. Jama'a, muna gane wannan? Maza suna da daraja akan mata. Me yasa? Me dalili? Allah ta'ala yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Maza su ne tsayayyu akan mata. Maza su Allah ya ɗora akan mata su tsayu a kansu, su kula da al'amarinsu. Ana ganewa ko?
Duk abin da za ki yi, mijinki ya shige maki gaba, saboda ciyarwa da suke a dukiyarsu. Ko da matarka tana aikin gwamnati, matarka tana aikin gwamnati, darakta ce, ko tana da babban mukami, tana samun manya-manyan alert, baka da ikon ka ɗora mata cefane, baka da ikon ka sa ta kawo kwalin taliya ƙarshen wata, baka da iko ka sa matarka ta siyo buhun shinkafa, baka da iko ka sa matarka ta yi wani abu na tafiyar da gida. Komi ya shafi gidan, kuɗinka za a ci, sai dai ta baka bashi. Yawa, bashi za ta baka, koko in ta ga dama ta ma kyauta, in ta ga dama ta maka me kyauta, ta maka ihsani. Amma ciyar da gida kuɗin namiji ake ci, ba kuɗin mace ba. Jama'a, muna gane wannan? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, sai ce wa bima anfaqu min amwalihim, saboda su mazan ke ciyarwa cikin dukiyarsu. Babu inda aka ce wai ai ni yanzu ba zan yi aure ba, matar da bata da amfani. Mata da bata da amfani wai ita ce wadda ke dafa masa abinci kadai, tana haifan masa 'ya'ya. Ai tun da bata aiki, tun da bata aiki. Ko da tana aiki, kuɗinta naka ne? A ina aka ce ka ciyar da gida, ta ciyar da gida? Ba dai a musuluncin nan ba. Ana ganewa ai? Ba a musuluncin nan ba. Kuma matuƙar mace tana shigowa tana maka ciyarwa a gidanka, to dole a samu
Idan haka ne, wajibi ne kowannen mu yi wa kansa hisabi, ya tsaya ya tunani ya ga yaya yake mu'amalantar matayensa. Shin yana sauke haƙuƙuwansu ko yana tauye haƙuƙuwansu? Idan ka tabbatar da cewa kana cikin waɗanda ke zaluntar matayenka, to ka sani cewa Allah Ubangiji zai tuhume ka ranar gobe alkiyama. Idan ko kana cikin adalai, to ka tsaya iya bakin ƙoƙari ka ɗore akan wannan adalci, domin ko kana zamewa, babu abin da zai dawo da kai hanya sai uƙubar Ubangiji Subhanahu wata'ala galibi. Domin abu ne sananne da aka jarraba kuma aka gani, yana ɗaya daga cikin haƙuƙuwan da Allah yake gaggauto da uƙuba ga wanda ya tauye haƙƙin miji akan mata ko haƙƙin mata akan miji. Za ka iya gano hakan a duk lokacin da mutum yake zaune da matarsa yana ta gana mata azaba, yana zaluntar ta. Duk lokacin da Allah ya so ya masa uquba, sai ya jarrabe shi da auren wata wacce za ta gasa masa aya a hannu, ta linka masa mugunyar azabar da ya linka wa matarsa ta baya. Haka ita ma idan ita take zaluntar mijin, lokaci guda sai Allah ya fushi da ita, ya tankwaɓe aurenta, ya kai ta gidan wanda zai ke gana mata mugunyar azaba, har sai ta dawo tana da na sani, tana cewa da wane ne da bai mun haka ba.